Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu muke samun rahotanni inda shugaban sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, yake bayyana cewa a yanzu ɓangaren ta'addanci da ake a Najeriya ta ɓangaren da ake ɗaukar nauyi, inda ya ce an gano an koma amfani da zinare wajen ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a Najeriya. An yi canza wa abun suna, ko in ce an canza layi. Wato waɗannan abubuwa ne wasu guda biyu. Na farko, da can ana amfani da asusun USAID, kamar yadda wannan sanata ya bayyana cewa USAID ta nan ake ɗaukar nauyin duk wasu manyan ta'addanci, musamman Boko Haram a Najeriya. Daga baya USAID aka rufe ta, inda a wancan lokaci ana amfani da USAID ɗin, ita kuma USAID ɗin tana bawa wasu ƙungiyoyin sa kai wanda ake kiransu da NGOs, ta nan ake iya biyan waɗannan kuɗaɗe na 'yan ta'adda da kuma duk wani hannaye da yake da alaƙa da wannan ta'addanci. Ba zan manta ba, na ga shi wannan bawan Allah, shugaban sojojin Najeriya, na gan shi ya je Amurka da kansa yana roƙonsu da su sa ido akan hada-hadar kuɗaɗe na transfer da ake yi na dala a tsakanin account, wasu manya-manyan account, inda ya ce suna da iko su sa hannu su yi controlling ɗin transfer na cikin gida, amma ba su da iko akan wato control da kuma sa ido akan manyan transfofi da ake yi, ma'ana hada-hadar kuɗaɗe na dala. Inda ya ce sun gano cewa lallai wannan abubuwa da yawa ana ɗaukar nauyinsu ne ta hanyar wannan NGOs. A lokacin dai ko banza ya nuna wa duniya su wane ne suke, kuma ya nuna wa duniya ya je tushen gurin da ake yin abun, yana nuna musu fa ya san abin da ake yi kuma sun tabbatar da abin da ake yi. Saboda haka yana fata su sa ido cewa kada a ci gaba da ɗaukar nauyin ta'addanci ta wannan. To Allah cikin ikonsa sai Allah ya kawo guguwar rushewar ita USAID ɗin gaba ɗaya, sai ya zama wannan hannu, kamar yadda muka kawo rahotanni cewa ta'addanci zai yi baya, domin duk ta USAID ake yin waɗannan abubuwan. To sun ƙara ɓullo da ta hanyar, shine yanzu shi wannan jami'i na soja yake bayyana cewa an koma amfani da zinari, ma'ana ɗanyen gwal kenan, a yi amfani da shi domin ɗaukar nauyin ta'addanci. To duka dai hanyoyi ne waɗannan da yake nuna lallai hukuma tana sa ido akan yadda ake, kuma tana sane da hanyoyin da ake bi gurin ƙulla waɗannan ta'addanci. Kuma na sha faɗa, na ƙara sharan faɗa cewa waccan magana da ya jiya ba ƙaramin na mazantaka ya yi ba, kuma Allah kaɗai ya san irin abin da ya sani da irin abin da yake gani da kuma irin shawarar da ya ba mutane lallai su yi ƙoƙari su kare kansu, su koyi dabarun kare kansu. To wannan ba ƙaramin magana ba ce ba, abu ne da ya kamata mu yi karatun ta nutsu kuma yi tunani daban yadda za mu ga cewa mun tabbatar da cewa mun samu tsaro, saboda al'amarin ya wuce duka yadda mutane gaskiya suke kallon sa. A shigowar ko kuma ƙulla alaƙa da wayannan 'yan Mossad da Najeriya take shirin yi ko kuma ma ta yi ta fuskar tsaro da kuma shigowarsu kan wasu al'amura ba alheri ba ne ga ƙasar. Matsayinsa na jami'i ba lallai ya iya ƙalubalantar gwamnati kan wannan ba, to dai ya ba wa 'yan ƙasa shawarar abubuwan da ya dace su yi. A ɗaukar nauyi, kada a tunanin cewa wannan zinari da ake ta hada-hadarsa, kar ku manta shi fa ake kwasa a wayannan gurare da ake yin wannan ta'addancin. Saboda haka abubuwa ne manya da ya kamata ya yi magana a kansu, kuma ya yi. Kowane lokaci ina faɗa cewa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Wasu suna ganin kamar na yi kuskure a wannan maganar, amma wataƙila da sun san masifar da take cikin ƙasa da bala'in da ke cikin yadda ke fuskantar arewa da kuma shiri mummuna da aka shirya wa arewan.
Banda wanda ake ciki yanzu, da asalin abin da ake nufi da yankin arewar, da asalin abin da yake zuwa na ƙoƙarin da shi wancan malami, wato Dr. Ahmad Gumi, ya faɗa cewa an zo ne a kashe manyan arewa, musamman malamai. To wannan shiri wataƙila da mutum ya gan shi sosai ya san shi, zai yaba wa wannan babban jami'i da ya yi wannan magana a wannan lokaci. Nan kuma rahotanni ne suke nuna malamai na Musulunci sun gudanar da zanga-zanga a ƙasar, in ce a garin Ibadan. Sun gudanar da zanga-zanga ta lumana don nuna wa ƙasar cewa ba su da buƙatar wannan alaƙa tsakanin Najeriya da Isra'ila. Ba sa buƙatar ta. Sun yi zanga-zanga don nuna rashin amincewarsu da matakan gwamnati na wato yin alaƙa da Isra'ila. Malaman sun kafa hujja da cewa ƙasa ce wacce take da wato laifuka na kisan gilla da kuma kashe ƙananan yara, musamman a cikin garin Gaza. Saboda haka sun fake da wannan dalili cewa kada Najeriya ta ƙulla alaƙar kowace irin alaƙa ta tsaro tsakaninta da Isra'ila. To, da alama malamai sun fara wato farguwa dangane da abin da ke nufin tunkaro su na ƙoƙarin shafe wasu da yawa daga cikinsu da aika su lahira, sakamakon kamar lokacinsu ya ƙare. Da yawa daga cikin waɗanda aka yi nemin za a kashe ɗin ko ake so a kashe, wataƙila za su kasance ne wanda da ko suka yi aiki tare da ita, ko kuma suka ƙi amincewa da aiki da ita, ko kuma zamansu a duniya zai zama barazana ga abin da suke shirin aiwatarwa a gaba. So wannan abubuwa ne da muke kallo da a Gaza, kuma muke faɗa cewa akan yawan yi min magana akan yi magana akan Najeriya ko siyasar Najeriya. Ban taɓa yi ba, kuma ban da sha'awar na yi, kuma ban ga abin yi a ciki ba. Illa iyaka na sha cewa a mayar da hankali kan Gabas ta Tsakiya, shine Isra'ila. Idan Allah ya karya Isra'ila, wataƙila da ta karye ɗin ma da bata zo Najeriya tana wannan abun ba, saboda ita ce jarsumatul fasad. Duk wani fasadi na duniya da kuma ta'addanci da zubar da jinaye da kisan gilla, to daga nan ake shiryo shi. Lalata addini da yaye baɗala, raya baɗala a ko'ina, daga nan ake shiryo shi. Isra'ila ce take da wannan nauyi na yin waɗannan aikace-aikacen, kuma tana mulkan manya-manyan shugabannin duniya, su kuma shugabannin duniya suna mulkar shugabanninmu. Illa iyaka abinda kowane lokaci nake mai da hankali mutanenmu shine su mai da hankali kan Gabas ta Tsakiya. Wannan wurin da muke ta mai da hankali kai muna bibiya, to a nan ne sauƙin kowa yake, domin Isra'ila na Gabas ta Tsakiya, amma take tsallakowa Afirka ta yi wannan. Sai muka ji masifa na neman faɗa mata, kun ga za mu mai da hankali kan wannan faɗawar da ta yi na masifa zai taimaka ƙwarai da gaske. Gabas ta Tsakiya kam a yanzu sun fara tunanin cewa lallai al'amari zai musu wahala, saboda ratsa Gabas ta Tsakiya, Iran ta cije ta kuma sa 'ya'yanta a kowane ɓangare, ba lallai buƙatar su ta biya ba. To dole su koma ƙasashenmu na Afirka, saboda Europe da kuma ƙasashen yankin Asia ba za su zauni irin wurin da ake buƙata ba. Amurka ita ma ba zaunuwa za ta yi ba. Kowane lokaci ana ta fuskantar matsaloli na yanayi, kamar yadda na bayar da rahotanni da kuma cikakkun bayanai a baya cewa wannan duniyar tamu na matsawa daga wani guri zuwa wani guri, kuma matsawa da take janyewa da take tana janyewa ne ta ɓangaren Amurka, shi yasa komai nasu yake lalacewa. Suke samun ruwa mai yawa, suke samun zafi har ta kai muddar da ana kallon kamar wuta na zubowa daga sama saboda azabar zafi, ga wata guguwa da iska mai sanyi mai zafin gaske wacce take haddasa mummunar gobara. An fara ganin irin waɗannan a Europe, an fara ganin irin waɗannan a yankin Rasha, inda aka ga abin da ba an daɗe shekara ba a gan shekaru ba a gan shi ba, shine a ta ganin volcano, wuta na fashewa daga cikin duwatsu, tana fitar da wuta a cikin garin ƙanƙara kuma. To duka wannan iya da alaƙa da yanayi na cewa duniyar na matsawa daga wani guri zuwa wani guri. Saboda haka abubuwa ba su yiwu, rayuwa ba ta yi daɗi a irin waɗannan guraren ba.
Shi yasa dole suke ƙoƙarin su dawo Afirka ko Gabas ta Tsakiya, nan ne gabas, nan ne a tsakiyar duniya, amma duk ragowar guraren gefen duniya ne. Saboda haka nan za su zo su kafa, su yi ƙoƙarin nemo wa kansu masauki da mazauni. To duka wannan aiki da suke ta yi, aiki ne na ƙoƙarin nema kansu mazauni da kuma tabbatar da cewa sun samu cikakken iko da mulki a waƴannan wuraren da muke rayuwa a cikinsu. So wannan shine kusan manufarsu, shi yasa ta bayu zuwa ga su rage adadinmu, saboda suna buƙatar filin gurinmu, sannan su tabbatar da cewa wato duk gurin da suke da buƙata arziki yake a wurin, to ba ɗan adam a wurin, ɗan adam baya rayuwa. Duk tarihin gurin, duk ƙarfin gurin, duk asalin gurin kuwa, abin da ke ƙasan gurin ya fi muhimmanci fiye da abin da suke kallo a saman ƙasar. To wannan shine mutanen da ake ce da su 'yan kama guri zauna, 'yan mamaya, mutane da suke mamaye guri. Yanzu gashi nan an kawo su, an tare da su, ana ƙoƙarin cewa a mayar da su su zama masu bawa tsara yanayin tsaro na ƙasashenmu na wato Najeriya. Wanda wannan ba ƙaramar matsala ba ce, tashin hankali ne, masifa ce, bala'i ne, wato abubuwa ne ga su nan dai ba su da adadin ƙidayawa za su fuskanci wannan al'amari namu na ƙasar nan. Sai dai mu ƙara addu'a ko kuma zage dantse, tabbatar da cewa mun yi abin da ya dace da kuma lokacin da ya dace.